Fatalwar Deborah, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Bangaje shi na wuce, ina jin sawun takunsa alamun ya biyo bayana, amma ban juya ba har na soma taka step. Muryar Mama na ji tana kiransa, "Sadauki, zo nan." A yadda na ji amon muryarta na tabbatar ranta a ɓace yake. Shi kuwa ce mata ya yi, "Ina zuwa Mama, ɗan jira ni don Allah." Ina shiga ɗakina na fara ƙoƙarin rufe ƙofar da key, amma ya wani bangazo ƙofar har sai da na kusan faɗuwa na yi tangal-tangal. Amma ya yi saurin cafko hannuna. Bayan na tsayi daram kan ƙafafuwana na yi ƙoƙarin fisge hannuna amma ya ƙi sakina. Sannan na kasa ƙwatar kaina don ba ƙaramin riƙo ya yi min ba. "Nafi, don Allah wannan duk na mene ne?" Ya yi tambayar cikin sanyin murya. Idona ya kawo ruwa. Shi kuwa sai ƙoƙarin ɗago haɓata yake sama don na kalle shi amma na ƙi. "Na ce ki yi haƙuri ko?" Ya ƙara faɗa. Sai a lokacin na ɗaga kaina sama na sauke masa idona masu cike da masifa na ce, "Na ƙi na haƙura ɗin. Ba zan yi ba. Ni za ka tozarta gaban 'ya'yana? Ni ka kira mayya? Na ji gaske ita ɗin ce ni. Amma kai yanzu ba abin kunya ne a gare ka ba ka kira matarka da wannan sunan kuma gaban 'ya'yana?" Kukan da ya kwabce min ne ya sa ni yin shiru ban shirya ba. Ya ce, "Kar fa ki manta su Abdallah yara ne, ba su san abin da kalmar mata ke nufi ba. Sannan Mama da Inna A'i sam ba za su taɓa tada zancen ba." Ƙirjinsa na soma duka da dukkan ƙarfina kafin na soma magana cikin ɗaga murya. Har jijiyoyin wuyana na tashi. Kasancewar tasu yara ya sa na fi damuwa, don za su iya fitar da maganar su ce sun ji Abbansu ya ce wa maminsu mayya. Kenan me za ka ce in 'yan unguwa suka fara guduna? Ƙara riƙe ni ya yi gam na soma zillewa ina son raba jikina da nasa ya ce, "Don Allah Naf ki yi haƙuri, wallahi na san Abdallah ba zai taɓa faɗar haka ba. Ballantana Muhammad da ko magana bai iya ba. Shi kuma zargina da ka yi ka ce ni na kama ruhin Abida fa. Naf ki fahimce ni, na faɗi haka ne saboda ke ma farkon ciwon jinninki haka suka fara nunawa. Tun gwajin farko na gane kina ɗauke da kambun maitar aljanu. Amma na yi ta fafutukar ganin na toshe duk wata ƙofa da za ta iya yin galaba a kanki, har ki fara aiki da ita. Ina son ki Naf. Wannan dalilin ya sa duk wani lokacina na ƙarar da shi wurin kula da ke. Na san na yi kuskure a ɗazu amma ki yi haƙuri ki yafe wa uncle ɗinki." Kalamansa sosai suka daki zuciyata. Amma ba zan sauko da wuri ba, na fi son na nuna masa zunubinsa mai girma ne. Don ko kowa ya kira ni da sunan mayya shi bai kamata furucin ya fito bakinsa ba. Na goge hawayena da bayan hannu kafin na ce, "Na ji. Yanzu dai cika ni." Sai kin ce kin yafe min kin haƙura. Zan faɗa amma ba yanzu ba. Don me? Sai na yi tunani. Na faɗa tare da ci gaba da yin mutsu-mutsu ina son ya rabu da ni. Yana sakina na yi saurin yin gaba na shige bedroom. Kan gado na haye tare da yin rubda ciki har yanzu hawaye na zubo min. Na kasa gane me ake nufi da maitar aljanu sam. Ta gado ce ko kuwa jinnun ne ke mayu sai su liƙa wa mutum ban sani ba. "Tashi ki ci abinci," na ji muryarsa, bayan ɗan lokacin da na ɗauka a haka. Ina jin yunwa, hakan ya sa na tashi zaune. Murmushi ya saki mai sauti kafin ya zauna gefena ya soma ciyar da ni da kansa, har sai da na ƙoshi. Ina shirin komawa na kwanta amma ya taro ni tare da kafe ni da ido. Na turo baki gaba na ce, "Ni ka bar kallona da jajayen idanuwanka." "Irin naki ne ai," ya faɗa tare da kai wa lips ɗina sumba. Da sauri dai na janye don ban son abin ya yi nisa. 'Yar dariya ya yi tare da miƙewa tsaye yana cewa, "Da dukkan alamu wata dai tsoron haihuwa take, shi ya sa take gudun mijinta." Na yi masa hararar wasa na ce, "Su waɗanda na haifa ai na ga kai ka riƙe su suka faɗo, har da faɗar magana. Zan kama ki ne, haba yarinya." "Ni ce yarinyar?" Na faɗa cikin jin haushi. Ya ɗaga min gira yana mai cewa, "Ko ba ita ba ce?" "Ita ce," na ba sa amsa ina shirin kwanciya. Sai na ga wani ƙaton ɓera kan dressing mirror yana kallo na ƙuri. Gabana ya ba da wani irin sautin ɗas. Na zabura zan sauka amma ɓeran ya ruga. Na ja ajiyar zuciya ina mai cewa kaina, "Kai Nafisa, ki cire tunanin matsafan nan a ranki ki bar shirme." Uncle kuwa tambaya ta yayi mene ne? Na ce babu komai. Kawai sai ya fice ya bar ni a nan. Duk yacce na so ture tunanin ɓera sai dai abin ya ci tura. Don kuwa da zarar na rufe ido shi nake gani yana yi min murmushin mugunta.
Na shagala sosai a duniyar tunani barkatai, sai na ji an dafa kafaɗata. Na zabura ina ɗan ihu, sai dai ban ga kowa ba. Amma tabbas na ji ɗumin tafin hannu. Babu shiri na zuro ƙafafuwana ƙasa da niyyar sauka. Amma sai na ji na taɓa wani abu mai taushi kuma mai gashi. Na yi ƙara tare da komawa kan gadon sai na leƙo ƙasa. Ɓeran ɗazu ne dai na gani, yanzu ma muna haɗa ido ya ruga ya shige ƙarƙashin gado. Wannan karon kam na tabbata ba zargi nake yi ba. Kawai zahirin gaskiya ce ta fito. Wani irin tsalle na yi na diro daga gadon tare da falfalawa da gudu. Sai dai ina kaiwa ƙofar fita daga falo ta rufe kanta ruf tare da motsa kanta tana saka key, wanda a gaban idon handle ke juyawa da kuma gidan key, kafin daga ƙarshe key ɗin ya ɓata gaba ɗaya. Wasu mayun idanuwa na ji suna kallo na. Cike da tsoro na juya bayana a hankali. Nan na yi arba da wata mummunar siffa sanye da fararen kaya, waɗanda ba su rufe ƙafafuwanta irin na kofaton doki ba. Wani irin luwu ruhina da ke can cikin ɓargon jikina ya yi. Ko tantama babu fatalwar Deborah ce a zaune a kan kujerata. Tana yi min wani kallo mai cike da tsana da kuma son kawo ƙarshena. Ban taɓa ganin fatalwa ba cikin siffarta sai yanzu. Ko Andre da na gansa yana cikin siffar mutum ne, sannan sam jikinsa bai fitar da warin gawa. Ita kam wannan har wani iska marar daɗin shaƙa jikinta ke fesarwa. Kamar ƙiftawar ido haka gangar jikinta ta ɓata, sai doguwar rigar kawai da ke zaune kan kujera. Daga bayana na ji shu, da sauri na juya sai na ga wayam. Dariya na ji daga can sama. Ina ɗaga kai na hange ta maƙale da fanka. Ashe duk jikinta ƙwarangwal ne, rigar ce ta rufa mata asiri. Bakinta ta buɗe ta shiga dalalo da yawunta wasu koraye, kafin ta soma magana cikin wata shaƙaƙƙiyar murya, wacce kana ji ka san ta matattu ce. Wajen ƙarni 3 ya shuɗe, amma har yanzu ba a yi jaruma irin Deborah ba. Ni ɗin ta daban ce. Ina so na mayar da ruhina mai kyawu ko akasinsa. Kin ga zamanin kakarki Ayodele muguwa ce ni, amma ta iya sarrafa kambunta ta kuɓutar da al'ummarta. Sannan duk yacce na so na ɗauki mataki a kanta ban yi galaba ba. Ke kuma lokacin zamaninki haka na fito a salihata, amma kika kasa taɓuka komai sai mijinki ne ya yi. Wannan babban abin kunya ne kika tafka. Kin fita zakka a kaf sarakunan da Victoria Falls ta samu. Wannan dalilin ya sa na yi tattaki tun daga ɓoyayyiyar duniya na zo nan. Ki sani daga yau an fara ƙirgen kwanakin ƙuncinki da wahalarki. Sai na kawar da duk wani farin cikinki. Hatta shi mijin naki zan mayar da shi nawa. Ha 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 ha. Ya iya soyayya ba? Zan zama karuwarsa. Ta ƙarashe maganar tana wata irin dariya, wacce ta saka fankar fara juyawa da ita, yayin da kuma amon muryarta duk ya hargitsa dodon kunnena. Rigarta ce ta wani miƙe tsaye tare da soma yin tafiya, kamar wani mutum, sai faman wulwula take yi tana doso ni. Ni kuma ina ja da baya, har na dangane da ƙofa. Sai a lokacin kuma siffarta ta bayyana cikin rigar, sai na ga ashe ta fi muni in tana kusa. Ni zan tafi, ba za ki sake ganina ba, amma shi mijinki, iye iye, za mu dinga soyewa. Sai ta wani tashi sama ta fice ta nufi ɗaki. Ƙi ƙofar ta buɗe kanta. A wahalce na fita ina dafa bango har na sauka ƙasa ina mai ƙwala kiran sunan Mama ya fi a ƙirga, amma babu ko ɗaya da ta amsa, alhalin tana zaune daram a falon. Ina isa na ƙara maraice murya na ce, "Mama, yanzun nan." Saurin katse ni ta yi, "Don Allah ban tambaye ki ba. Kin ga ki yi rayuwarki yacce kike so tunda hakan kike ganin daidai ne. Sai dai ki sani ni kurwar ruhina ta fi ƙarfinki, ko kin kame ta sai kin sake ta, saboda ɗaci ne da ni. Shi dai tunda ya zama malaho sai ya je can ki ci gaba da juya shi." Tana gama faɗar haka ta ajiye kofin madarar hannunta, ta tashi ta bar min wurin. Ji ne kamar na ɗora hannu a kai na ƙwala ƙara, haɗi da kuka. Bayanta kawai na bi da ido har ta shige sashinta. Inna A'i wacce shigowarta kenan ta dube ni ta ce, "Auta, lafiya?" Hawaye masu ɗumi suka zubo min. Na ce, "Babu komai innarmu, daga ina kike?" "Gidan Dijo na tafi. Kin san ba ta jin daɗin jikinta, ɗazu da mai aikinta ta kawo ɗan wake ta sanar da mu, shi ne na je. Na yi tunanin ma ko ciki ne da ita, ashe zazzaɓi ne kawai. Allah ya ba ta lafiya." "Amin. Faɗa min me ke faruwa, na ga uwar Sadauki kamar ranta a ɓace." Na sunna kai kawai don ban san me zan ce mata ba.
Uncle Salim ya yi sallama yayin da kuma Abdullahi da Muhammad ke yin dariya suna biye da shi. Kallo ɗaya kawai na yi musu na janye idona. Ko zama bai yi ba sai ga Mama ta fito fuskar nan a murtuke ta ce, "In ka gama abin da kake ina son yin magana da kai." "Ba na yin komai Mama," ya faɗa yana mai miƙo min leda. Ina ganin yacce Mama ta bi ledar da ido kafin ta koma ɗakinta. Uncle ya dube ni ya ce, "Me kuma aka yi? Na ga kamar Mama na fushi da ke. Sannan su wannan hawayen na mene ne?" Ban ba su amsa ba sai Muhammad da na jawo wanda tuni an yi masa wanka, an canza masa kaya. "Ina kuka je yarona?" na tambaye shi. Dariya ya soma yi min surutu yana sanar da ni sun je wani mall, Abbansu ya saya musu abubuwa masu daɗi. "Naf da ke fa nake," Uncle ya faɗa. Na ɗaga kai na dube shi na ce, "Mama na kiran ka." Matsowa ya kusa da ni, ya wani kamo ni kamar wata yarinya ya ce, "Ki faɗa min don Allah kafin na je. In ka dawo za mu yi maganar." Na faɗa. "Ok, bari na je," ya faɗa tare da yin gaba. Na bi bayansa da kallo ina jin tausayin kanmu. Ganin wata masifar na tunkaro mu ta uƙubar uwar miji. Uncle Salim na shiga ɗaki ya tarar da Mama a zaune ta cika fam kamar za ta fashe. Gefenta kuma Abida a zaune yanzu ta tashi daga barci. Cike da girmamawa ya gaishe ta tare da cewa, "Mama ga ni." Sai kuma ya samu wuri ya zauna. Cike da izza ta ce, "Dama tambayar ka nake son yi, wace ce uwarka?" "Subhanallahi Mama, wacce irin tambaya ce wannan?" Uncle Salim ya faɗa yana jin wani iri a zuciyarsa. Mama ta ce, "I ai gwara na ji da bakinka wacce ta haife ka, ni ko Nafisa?" Kansa ne ya soma sarawa. Cike da ladabi ya ce, "Mama don Allah ki yi haƙuri, don ban san laifin da Naf ta yi miki ba. Ai ita ba ta laifi, matar wal ce. Ina ce duk abin da ta yi daidai ne. Ta mayar da kai malaho sai abin da take so ake yi a gidan nan. Tana ƙaryar ita jinin sarauta ce, an wani kawo bayi suna yi mata ayyukan da ita ce ya dace su yi. Ko kunya ba ta ji, 'yan aiki ne ke yi wa mijinta girki yana ci, ita kuma tana can tana yawon ta zubar tana gogayya da ƙarti da sunan aiki. To daga yau in dai ni ce uwarka to ya zama dole a kori bayin can daga gidan nan, a bar iya A'i. Mama kar ki manta, Inna A'i ai ko can ba 'yar aiki ba ce. Kuma Nafisa yarinya ce ba za ta iya yin ayyukan gidan nan ba ita ɗaya. A bar ko mutum ɗaya ne sai ya dinga kama mata. Ba dai a cikin bayan Victoria Pass ba. Ka sallame su. Ni nan da kaina zan nemo ma 'yar aiki. Ka tashi ka tafi, Allah ya yi ma albarka. Ya miƙe yana mai cewa amin kafin ya fice. Ina nan zaune tare da yara Uncle Salim ya fito. A yanayin fuskarsa kawai na fahimci ba abu mai daɗi ne Mama ta sanar da shi ba. Amma na basar na ci gaba da fitar da cakulet da ke cikin ledar da ya bani. Ina nuna wa Abdallah, shi kuma yana karanta sunayensu. Bai ce komai ba ya yi sama. Ni ma na ƙi tanka shi, na yi zamana. Dukkan sallolina ma a ɗakin Inna A'i na yi su, har isha'i. Abinci kuwa kasa ci na yi, sai su Abdallah da na saka a gaba suka ci. Na kuma umarce su da su wuce can ɗakin kakarsu tunda a can suke kwana. Na yi ma Inna A'i sallama na fito. Tun da na soma taka step nake jin tamkar ana take min baya. Har wata guguwa-guguwa nake ji haɗi da wani numfashi kamar na kumurci. Amma a haka na daure na haura sama. Direct kuma ɗakin Uncle na shiga. Kicibis muka yi da shi ya fito daga bedroom ɗinsa ƙugunsa ɗaure da towel yana goge kuma sumar kansa da ɗan ƙarami. Na ɗan ja ajiyar zuciya kafin na je na karɓi towel ɗin. Na zauna da shi ina goge masa ruwan. "Naf," ya faɗa can ƙasan maƙoshi. Na ce, "Uhum." "Mu je ki yi wanka," ya faɗa tare da tashi tsaye ya ja ni muka shiga can uwarɗaka. Sai da ya mana addu'a sannan muka shiga toilet ɗin. Ruwan ɗumi ya cika min bahon wankan da su na shige. Sai a lokacin ya fita ya bar ni na soma wanka ina ayyana abubuwa da yawa a raina. Har na gama na fito ɗaure da towel ɗinsa. Bayan na shafa lotion da turare na saka kayan barcin da ya fitar min. Sai a lokacin ya rufe laptop ɗinsa yana tsokana ta. "A zo a sama wa Muhammad ƙanwa." Murmushi kawai na yi. Ya rungumo ni tare da jana muka yi baya muka zube kan gado. "Wai kin san da ina mahaukacin son ki?" Ya yi min tambayar da bai bani damar ba sa amsa ba. Saboda bakinmu da ya haɗe wuri guda yana kissing. A hankali kuma yake shafar cikina zuwa ƙasa. Da ƙyar na aro jarumtar fitar da duk damuwata na ajiye hankali muka faranta ran juna.
A yau ma Uncle ya ƙara dasa min wani sonsa na musamman a zuciya. A ɗan kunyace na yunƙura zan tashi, amma ya mayar da ni tare da yi min raɗa a kunne. A shagwaɓe na daki ƙirjinsa na ce, "Uncle, kana ƙara girma amma kana abubuwan yara." Wata shu'umar dariya ya yi ya ce, "Au, kar dai a ce kallon tsoho kike yi mini. Baby, duka nawa nake da ba zan kasance da ke sau biyu ba. Ni dai a bar ni na huta, barci nake ji." Na faɗa ina ƙara ƙoƙarin tashi, amma ya ɗora hannunsa kan cikina yana mai cewa, "Ki jira na haɗo miki lafiyayyen abinci dai baby, sai ki ji ƙarfin kula da mijinki." Yana gama faɗar haka ya tashi ya kimtsa tare da fita. Ni kuwa na lafe cikin blanket ina murmushi. Uncle Salim kuwa shi kansa yunwar yake ji, don kalaman Mama kasa barinsa sukuni suka yi, ballantana har ya yi tunanin cin abinci. Ƙasa ya sauka tare da shiga kicin. Tire ya samu ya soma ɗora duk abin da za su ci. Yana tsaka da yin aikin gabansa Mama ta shigo, hannunta riƙe da na Abida. A ɗan kunyace ya ce, "Mama, fitowa kika yi?" "Eh, Abida ce ta ce min yunwa take ji, shi ne na zo kicin don sama mata abin da za ta ci." Ita ma Mamar ta faɗa tana mai kallon tiren da ya zuba furut, kamar yacce Abida ke kallo. Shi kuwa ƙaramin filet ya samu ya soma yayyanka mata, yana mai farawa da bismillah kamar yadda abin ya zame masa jiki, babu abin da zai yi ba tare da ya ambaci sunan Allah ba. Yana miƙa wa Abida amma ta ƙi karɓa. A ƙarshe ma dai cewa ta yi ba ta jin yunwar. Da Mama ta kama hannunta don su koma sai ta tsira kuka tana mai cewa, "Ni wurin Abba zan tafi." Uncle kuwa sanin halin da ya baro Nafisa, sannan da wanda shi kansa yake ciki na larurarsa, sai ya kuwa murje ido ya ce, "Mama, ki tafi da ita, ki rarrashe ta za ta bari. Abidar Mama, ki bar kuka kin ji ko? Gobe zan saya miki zuma."
Daɗi, sumbatu iya sumbatu a gurin oga. Hajiyata, kin gwada wannan sirrin mai taken cinnaka ko kuwa kawai labarinsa kike ji? Hajiyata, idan kina so ki samu oga a tafin hannunki, babu boka babu malam, to ki jarraba wannan sirrin mai taken cinnaka. Yana maganin sanyi, yana saka cikowar gaba, yana ƙara sha'awa, ga kuma ƙarin daɗi da kuma ɗanɗano. Sannan uwa uba yana matsi da kuma sauƙawa da mace ni'ima. Sirrinsa kuma mallaka ce. Kun san dai Hajiya Mira ta saba kawo muku zafafan mallakoki iri daban-daban. Ba na muku rantsuwa a kan kowace mallaka da na kawo muku, amma akan wannan sirri mai taken cinnaka zan iya rantse miki. Domin duk wata matsala da ta dame ki a gidan aurenki, mijinki ne kuke yawan samun matsala da shi, ko kuma kule-kulen 'yan mata yake yi, ko kuma wata macen ce ta ɗauke wa mijinki hankali a waje, matsala kuke samu da dangin mijinki ko kuma iyayen mijinki, ki yi amfani da sirrin cinnaka ki sha mamaki. In dai kika gwada wannan sirrin ba ki samu biyan buƙata ba, ki dawo in baki kuɗinki. Amma fa ina da sharaɗi, ba na ba wa mai kishiya. Ina da tarin mallakoki iri daban-daban wanda masu kishiya za su iya amfani da shi ba tare da sun cutar da abokanan zamansu ba. Amma ita wannan mallakar ba na ba wa mai kishiya, domin idan kika yi amfani da ita mijinki ya kusance ki, to tabbas zai iya rabuwa da kishiyarki. Kin ga kuwa kin zalunce ta. Hajiya Mira tana da sirrikan mallakoki iri daban-daban kamar su hatsabibiyar mallaka, mallaka mai sirinji, mallakar ƙarin kunama, mallakar mutuka raba, raƙumi da akala, shu'umar humra, shu'umar mallaka, bita zaizai. Kai akwai tarin mallakoki iri daban-daban. A ɗayan ɓangaren muna da magungunan ni'ima iri daban-daban, maganin matsi, turaren farin jini ga 'yan mata ko zaurawan da suke buƙatar mazajen aure. Muna da set ɗin mai jego da kuma set ɗin amarya. Uwa uba muna da maganin gyaran nono sadidan, zuma da kuma gari, sannan akwai na haɗiya. Dukkansu kuma na gargajiya ne. Sannan akwai maganin ƙara ƙiba ga wanda suke so su cicciko ta ko'ina su yi ƙiba. Muna da maganin hips garanti, dukkansu kuma na gargajiya ne. Akwai kuma maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Kai akwai sirrika daban-daban domin Mirabi Herbs, wato kamfanin Hajiya Mira Mata zalla yake kulawa da su. Da haka idan kina da wata matsala a matsayinki ta ‘ya mace, a cikin gidan aurenki ne ko a wata mu'amalar rayuwa, ki garzayo Mirabi Herbs domin tattaunawa da Hajiya Mira da kuma samun shawarwari. Ga masu buƙatar magungunanmu, muna nan a garin Kano, kan titin Zoo Road, Amana Plaza, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9. Sannan muna aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin: 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199, wato 07068558096, 08142800199.